Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A sifa ta biyar daga cikin sifofin da Allah subhanahu wata'ala ya fito ƙararraye bayanin cewa yana son masu irin wannan sifar, ita ce sifar tuba. Duk wanda ya zama yana komawa zuwa ga Allah yana tuba, to Allah subhanahu wata'ala zai ƙaunace shi. Kafin mu yi bayanin ayar da take magana akan batun tuba, yana da kyau mu san me ake nufi da tuba. Abin da ake nufi da tuba shine mutum ya bar abin da yake aikatawa wanda Allah baya so, ya koma zuwa ga Allah. To shi wannan tuban yana da sharaɗai. Abin da ya sharaɗan suka ƙunsa shine, da farko mutum ransa ya ɓaci, ya yi da na sani akan me yasa ya aikata wancan laifin da ya aikata wanda Allah baya so. Na biyu kuma ya sa a zuciyarsa cewa ba zai ƙara komawa aikata wannan laifin ba, ko da zai samu damar komawa ɗin. To iya gwargwado Allah ya san zuciyarka, inda gaske kake, to Allah subhanahu ta'ala zai taimake ka. Sannan abu na uku kuma, sai kuma mutum in yana cikin aikata laifin ne, to kar ya ce sai zuwa wani lokaci, nan take ya bari. Sannan kuma sai abu na huɗu, wanda shi kuma ba komai ne yake da buƙatar wannan ba, shine idan ya zanto akwai haƙƙin wasu a kanka ko a hannunka, to ka mayar musu da haƙƙinsu. Shine abin da ake cewa raddul mazalim. To duk wanda ya tuba, Allah subhanahu ta'ala ya duba zuciyarsa ya ga tuban nasa ya yi daidai, to Allah zai yafe masa. Ubangiji subhanahu ta'ala yake cewa wa inni laghaffarun liman taba, ni mai yawan gafara ne ga duk wanda ya tuba, ya yi imani, ya aiki na gari, sannan ya zo ya kama hanya ta shari'a. Allah subhanahu ta'ala ya sanya mu a cikin bayinsa masu tuba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.